Ibn Taymiyyah yake cewa qad talaqaha as-salaf wal a'immatu bil qabul. Waɗannan hadisai as-salafu malamai magabata wal a'immatu da limamai na shari'a sun karɓi waɗannan hadisai hannu biyu. Wattafaqa alaiha Ahlus sunnati wal jama'a, duk waɗanda suke bin tafarkin sunna suke bin tafarkin jama'a, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su, dukkan su sun haɗu akan karɓar wannan hadisai. Wa inna ma yukazzibu biha aw yuharrifuha al-jahmiyyah, babu mai ƙaryata wannan hadisai ya ce bai yarda da waɗannan hadisai ba ko ƙarya ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw yuharrifuha, ko kuma idan ya yarda cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan hadisai amma yayi mata mummunan fassara, babu mai yin wannan sai al-jahmiyatu, waɗanda suke mabiya wani mutum da ake kira Jaham ibn Safwan, wanda mun yi magana sa ba su ɗaya ba ba su biyu ba a cikin wannan littafi, wanda ya bayyana tun a ƙarni na biyu, ya yi da'awar korewa Allah Maɗaukakin sarki dukkanin sifofinsa na jalala, sifofinsa na ɗaukaka, sifofinsa na kamala. Ya ce Allah ba a sifanta shi da wata sifa, duk wani abin da ya zo a cikin Alkur'ani wanda ake shaƙar ƙanshin sifa a tattare da shi to suna ne na Ubangiji ba sifa ba. Saboda haka irin su Gafurur Rahim shi abunsa suna ne na Ubangiji kawai, amma baya tabbatar da wata sifa ta gafara ko sifa ta rahama ko sifa ta jin kai. Kadirun, sami'un, alimun, hakimun, duk a gurinsa waɗannan sunaye ne gundarunsu waɗanda ba a iya shaƙo ƙanshin sifa daga gare su. Don haka shi a wajensa da Allahu da Ar-Rahmanu da Ar-Rahimu duk abu ɗaya suke nunawa ta fuskar ma'ana, ba su da bambanci ta fuskar ma'ana. Mu a wajenmu ta fuskar zati ba su da bambanci, amma ta fuskar ma'ana akwai bambanci. Al-ilahu yana nufin wanda ya cancanci a bauta masa, Allahu shi ne allazi ta'lahuhu al-qulub, wanda zukata gaba ɗaya suke wato girmama shi girmamawa ta ibada. Sannan Ar-Rahman yana nufin wanda yake da rahama, rahama shi ta shafi kowa da kowa. Ar-Rahim wanda yake da rahama da take banta da mu'minai da gobe kiyama. Al-Maliku wanda yake da sarauta, sarauta ta take ta kowa, yayin da zai yi sarauta zai nuna sarauta, duk wani mai sarauta bai isa ya motsa ba. Saboda haka dukkan wasu sifofi na kamala mu muna tabbatarwa da Allah cewa sifofinsa ne na kamala kuma suna nuna zatinsa guda ɗaya. Saboda haka waɗannan sunaye ne da suke da mabambanta ma'anoni ta fuskar sifofin da suka tattara, sannan kuma suna da ma'ana guda ɗaya ta fuskar tabbata, suna nuna abu guda ɗaya ta fuskar nunin su zuwa ga zatin Ubangiji madaukakin sarki. To amma a gurin Jahamu ibn Safwan da mabiyansa su suna ganin Allahu da Ar-Rahman da Ar-Rahim duk ma'anoni ɗaya suke nunawa, ba su da wani bambancin ma'ana. Saboda haka yadda za ka ce ya Allahu igfirli, to za su ce ya gafuru ko ya ma ya kudratu ya iradatu, suna nufin duk sunaye ne na Ubangiji. To shi wannan mutum shine ya bayyana ya yi wannan da'awar, ya kore wa Allah Maɗaukakin sarki sifofinsa masu tsarki mafiya kyau, sifofinsa na kamala, har ma ya zauna a wani lokuta masu yawa wajen kwana 40 yana ma tunanin yaya Allah yake, akwai shi ko babu shi. Daga baya ne ya fito ya ce ya gano akwai shi, to amma kuma ba a sifanta shi da wata sifa ta kamala. Wa man tabi'ahum min al-mu'tazila, da waɗanda suka bi jahamawa daga cikin mu'tazila. Saboda haka Jaham ibn Safwan duk wanda suke mabiyansa ana kiransu jahmiya. Waɗanda suka zo suka ɗosani wani abu na aƙidun Jaham ibn Safwan, gwargwadon yadda suka ɗosani wannan aƙida, gwargwadon yadda suka yi masa biyayya, sa yadda da shi a wani guri, sa saba masa a wani guri, kamar mu'tazila. Mu'tazila da suka zo su ma sun yadda da wasu abubuwa da Jaham ya zo da su. Saboda haka suna korewa Allah sifatul ma'ani, sifatul ma'ani na Ubangiji suna kore masa kaunuhu muridan din da kuji ana faɗa a kawaidi, duk da cewa wasu musamman ma ke nufi ba, ishara ce zuwa ga raddi ga mu'tazilawa bayan sun tabbata cewa kudura ne, to amma ko su tabbatar da cewa wannan kudura din tana da ta'alluki da zatinsa ba, tana da ta'alluki da ainihin mashi'arsa, sai suka kore wannan. Don haka ne suke kore kadar, suke cewa kowa ne kowa shi yake cin wato karansa ba babbaka, don abin da mutum ya yi shi ya ga dama ya yi, babu hannun kudura ta Ubangiji a cikin aikin mutum. Dan sun kore sifatul ma'ani gaba ɗaya. To saboda haka sai suka yi tarayya da jahmiya a wasu bangarori na aƙidunsu. Haka nan arrafida, mabiya ƙungiyar shi'a, shi'a mai limamai 12. To waɗannan su kansu kusan aƙidunsu ta fuskar aƙida mu'tazilawa ne, Mu'tazila ne zalla. Haka duk abin da mu'tazila suka tabbatar shi suke bi. Duk abin da mu'tazila kuma shugaban su wani mutum ne da ake kira Wasil ibn Ata. Wasil ibn Ata da yana daga cikin almajiran babban tabi'in nan Al-Hasan al-Basri, wanda ya shahara da ilimi da tsoron Allah da zuhudu da takawa da wa'azi a zamaninsa, har ma babu kamar sa a lokacin. Yana Wasil ibn Ata yana daga cikin almajiransa na gaba-gaba. To amma lokacin da Allah madaukakin sarki ya so ya batar da shi, da suka saba da Al-Hasan al-Basri wajen batun wanda yake musulmi yayi saban Allah, mumini yayi saban Allah, yayi irtakabal kabira, yayi babban laifi, menene hukuncinsa? Al-Hasan al-Basri ya ce hukuncinsa mu'min ne fasik, mu'mini ne fasiki ne, mu'min ne bi imanihi fasiqun bi kabirati. Mu'mini ne ta hanyar imanin da yayi da Allah da manzansa da ranar kiyama da littattafai da mala'iku da manzanni da kaddara, to wannan ya tabbatar masa da imani a zuciyarsa, don haka mumini ne. Fasiki ne saboda ya aikin kabira, don haka yana ƙarƙashin mashi'a ta Ubangiji, in ya ga dama ya kama shi da wannan laifin ya azabta shi, in kuma ya ga dama ya ce ya yafe masa. Wasil ibn Ata sai ya zumbur ya tashi ya ce shi bai yarda da wannan ansa da malamin sai bayar ba, shi yana gaba za a ce da shi mumini ba, to kafiri ne, ya ce ba za a ce masa kafiri kai tsaye ba, to a ina za ka aje shi? Yace tsaka tsakiya, baina baina. Shi da suke cewa manzilatun bainal manzilataini, manzilatun bainal manzilataini, al manzilataini ne shi manzilatul iman wa manzilatul kufr, to shi yana nan a tsaka tsakiya. To an je lahira fa zaman katanga zai yi, doran la'arafu zai hau? Suka ce a'a, ai za a tsunduma shi wuta tare da masu tsundumawa ciki. To an tsunduma shi din ba za a fito da shi? A'a, ba zai fito ba, ya shiga kenan har abada, ya samu gindin zama a ciki. To kaga babu wani alfarma kuma da aka yi masa, ba gara a ce da shi tun ya ga dan kafirin bai san rigimar da zai yi. To su khawarij kai tsaye ma suka ce kafirin ne, su ba su tsaya sun yi wani rara gefe ba, suka ce duk wanda ya aikin mummunan laifi kaba'ira to kawai kafiri ne, in kuma je lahira zai shiga wuta har abada. Mu'tazila su ne suka raba kafa a nan, su ba su ce mumini ba, su ba su ce kafiri ba, kuma su yadda suke cewa sun dan masa rangwame ne, in sun kafirta shi a nan to dukkan hukunce-hukuncen kafiri zai hau kansa, ya wajaba alkali ya raba shi da matarsa, kada a ci gadonsa, kada ya ci, kada a binne shi a makabartar musulmi, da ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen. Suka ce to tunda muka yi masa rangwame ba mu ɗora masa kaulasan ba, to ya kamata a fahimci bambancin mu da khawarij. To waɗannan dukkaninsu suna ƙaryata ganin Allah Maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama. Wa nahwihim, da ire-iren waɗannan, alladhina yukadzibuna bi sifatillahi ta'ala, waɗanda suke ƙaryata sifofin Allah Maɗaukakin sarki, wa bi ru'yatihi, suke ƙaryata ganinsa, wa gairi zalika, da wani wannan abubuwa da dama na aqida suna sa kafa su shure, domin su ce duk abin da ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ba lallai ne su karɓa ba. Su abin da ya zo a cikin Alqur'ani kawai suka yi imani da shi, abin da ya zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai idan ya zo ta hanyar ganganku, ta hanyar tawatiri, to in ma ya zo ta hanyar tawatiri din ba lallai su karɓa ba, sai idan ya zama qat'iyyar dilala ne, kamar yadda ya zama qat'iyyar subut. Domin sharadi biyu suke cewa, na farko ya zama qat'iyyar subut, qat'iyyar dilala. Ya zama qat'iyyar subut ta fuskar tabbatar sababu sofa ne ko yaya na shakku a ciki, an same shi ta hanyar ganganku, to wannan shi zai samu yadda cewa ya tabbata, tabbatar da babu shakka a cikinta. Sannan kuma ya zama qat'iyyar dilala, ma'anarsa ta zama ma'ana ce ƙwaya ɗaya tak, baya iya ɗaukan wata ma'ana banda wannan ma'anar ƙwaya ɗaya. Amma har idan za a iya kallon sa a bashi wata ma'ana, to a gurin su ganni dilala ne, to ba za su karɓe shi a fuska babin aqida ba. Ta yaya zai zama ma'anarsa ɗaya? Idan hankalinsu ya yarda da abin, ya karɓi abin, to shine ya zama ma'anarsa guda ɗaya. Don haka wujuhun yawma idhin nazira nazira ila rabbiha nazira, sai wannan ba duk da cewa qat'iyyud dilala ne, amma ba qat'iyyud thubut ne, amma zanniyyud dilala ne. Ya tabbata alqur'ani, ba za mu iya karyata alqur'ani ba, amma ta fuskar ma'anarsa tana ɗaukan jira, tana ɗaukan tunani, tana iya ɗaukan duba. Saboda haka ba za mu ce Allah ana ganin shi ranar gobe kiyama ba dan kawai wannan nassin ya zo, sai idan mun samu wani nassi wanda yake ba zai ɗauki wata ma'ana ba sai ma'ana ɗaya tak.
To saboda haka sai suka sa kafa nan ma suka shure, domin su a wajen su hankali shine kan gaba. Idan an zo ana batun madogara a aƙida, to yadda suke jera su, na farko hankali shine zai jagoranci, sannan alkur'ani, sannan sunna mutawatira. Hankali shine gaba. Me yasa kuka ce hankali ne zai yi jagoranci, shi zai ja alkur'ani ya ja hadisi? Suka ce saboda hankalin shi ya sa shi ne ya tabbatar da annabcin annabi. Ba dan hankali ya yarda cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ba ne, da ba za mu yarda ba. To tunda hankalinmu ne ya yi mana jagoranci zuwa ga tabbatar da nubuwa, bai kamata mu soke shi. Idan mu har muka ce zai yi kuskure, to kenan mun yadda zai yi kuskure ma wajen tabbatar mana da nubuwa din. Don haka ya kamata mu ɗauka shi ne a gaba. Sukan hankali yu'addi ila ta'ni fil nubuwa. To in ko zai bayu zuwa ga suka ga annabci, ya kamata ya zama shi ne farko, kada a soke shi. To matsalar da aka samu, su da suke da wannan aƙidar sai ya zama kuma sun kasu gida-gida, ƙungiya-ƙungiya, kowa da hankalinsa. Wannan ya ce shi hankalinsa ga abin da ya nuna, wanda ya ce hankalinsa kuma ga abin da ya nuna. Abu Hashim al-Jubba'i da Abu Ali al-Jubba'i da da uba ne, da da uba ne, amma kowa da mazhabarsa, kowa dukkaninsu kuma suna kiran kansu mu'tazila, dukkaninsu suna jingina kansu ga Wasil ibn Ata. Uban yana kafirta ɗan, ɗan yana kafirta uban. To idan kuka ce hankali shi zai yi jagora, shi ne akan gaba, to hankalin wa za mu bi? Hankalin Abu Ali ko hankalin Abu Hashim? Kaga nan kuma sai a shiga hutu. To shi yasa malamai na Allah suka ce babu wata aya ko wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake saba wa lafiyayyen hankali. Lafiyayyen hankali, hankali ya iya kamuwa da cuta, ya dinga gane abubuwa bai bai, abubuwa su zo amma ya dinga kallon su ba daidai ba. Amma idan hankali lafiyayye ne, to babu yadda za a iya saba wa nassi sahihi. Babu yadda za a idan nassi sahihi ne, hadisi ne ingantacce, kuma ya saba wa lafiyayyen hankali. Shi yasa Ibn Taymiyya yayi wagegen littafinsa Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, wato iji karo tsakanin hankali da nassi. Littafi ne da aka buga cikin 09, duk dan ya naƙasha wannan batu, ya yi rafi ga su a Fakhruddin Razi waɗanda suke tabbatar da wannan aƙida. Kusa wannan aƙida ita ce a aƙidar Asha'ira. Asha'ira suna kaddamar da hankali kamar yadda za a cikin littattafansu akan nassi. To shine Ibn Taymiyya ya ce allazina yukazzibuna bi sifati Allah ta'ala wa bi ru'yatihi wa ghairi zalika wa hum al-mu'attila, shine waɗanda suke rushe sifofin Ubangiji. Shine ma'anar ta'til, rushe sifar Ubangiji kace ba ta da ma'ana ko kuma a'a ka ba ta mummunar ma'ana. Shirarul khalqi wal khaliqati, su ne mafi sharrin halitta da Allah ya halitta. Wa dinullahi wasatun baina takdhibi ha'ula'i bima akhbara bihi rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam fil akhirati wa baina tasdiq al-ghaliyati بأنه يرى بالعيون في الدنيا، وكلاهما باطل. وهؤلاء الذين يزعم أحدهم أنه يراه بعيني رأسه في الدنيا هم ضلال كما تقدم. فإن ضموا إلى ذلك أنهم يرونه في بعض الأشخاص، إما بعض الصالحين أو بعض المردان أو بعض الملوك أو غيرهم، عظم ضلالهم وكفرهم، وكانوا حينئذ أضل من النصارى الذين يزعمون أنهم رأوه في صورة عيسى بن مريم، بل هم أضل من أتباع الدجال الذي يكون في آخر الزمان ويقول للناس أنا ربكم، ويأمر السماء فتمطر والأرض فتنبت، ويقول للخربة أخرجي كنوزك فتتبعه كنوزها. ابن تيمية يقول الدين الله tsakatsakiya yake baina takzibi ha'ula'i, tsakanin ƙaryatawar da waɗannan suke yi, wannan da muka gama maganar su, Jahamiya da ƴan koransu, su suna ƙaryata ganin Allah har a lahira, addinin Allah baya tare da su.
Waɗanda suke ƙaryata ma akhbara bihi rasuluhu, abin da manzon sa ya ba da labari da shi na cewa innakum satarawna rabbakum, za ku ga Ubangijinku, fil akhirati, a lahira, wa baina tasdiqil galiyati, da kuma gaskatawar masu zurfafawa, masu wuce gona da iri. Suwaye waɗanda su kuma suna ganin ana ganin Allah a duniya, a nan doron ƙasa ma? Waɗancan sun ce ba a ganin shi har a lahira, har a aljanna. Waɗansu kuma sai suka bazama suka yi wani guri daban, suka ce su kuma za a gan shi har a nan doron ƙasa, bi annahu yura bil uyuni fi dunya, za a gan shi da idanu, da idanuwa a nan duniya. Ibnu Taymiyya yake wa kilahuma batil, duk waɗannan maganganu biyu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wa ha'ula'i, waɗannan na biyun, kaso na biyu, alladhina yaz'umu ahaduhum, wanda ɗayan su yake riyawa, annahu yarahu bi ayni ra'sihi fi dunya, ɗayan su ya ce ya ga Allah da idanunsa ƙarara, ido da ido, a nan duniya. Ibn Taymiyya ya ce hum dullalun, waɗannan batattu ne, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata. Fa in dammu ila zalika, to in suka ƙara akan wannan mummunar aƙidar ta cewa suna ganin shi a nan duniya a doron ƙasa, ba su tsaya nan ba, sai suka ƙara gaba har suka ce annahum yarawnahu fi ba'd al-ashkhas, suna ga Ubangiji tattare da wasu mutane, a ga wani mutum a ce wannan Allah ne, a nuna wannan a ce Allah ne, kamar aƙidun da dama daga cikin waɗanda suka zurfafa cikin sufanci, gulatu sufiya, waɗanda suke da da'awar hulul ko da'awar ittihad, da'awar cewa Allah na sauka jikin wani, saboda haka a ce ma wannan Allah, ko Allah da wani suna iya gwamewa su zama abu ɗaya, wanda shi ne ake cewa wahdatul wujud, cewa la wujuda illa Allah, wai babu samamme sai Allah. Suna cewa la ilaha, in ka ce bi ma'ana la ma'buda illa Allah, fa hada tauhidul awam, tauhidul amma. Ka ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, suka ce wannan tauhidin gama gari ne, tauhidin bobaye ne, jahilai. Amma tauhidin keɓantattu na musamman, ‘yan ajin tubarkalla, shine la mawjuda illallah, babu samanne sai Allah. Kenan dukkan wani abu mawjud fa huwa Allah. Duk wani abin da zaka ce samamme ne, to a gurin su Allah ne. Wannan mun karanta a yawa a cikin littattafai da suna nan a tsakankanin mu ana karanta. Ce la wujuda ake nufi, la ilaha ay la mawjuda illa Allah, sai Allah. Saboda haka kullu wujudin fa huwa Allah. Duk wani sabo, duk wata samuwa to Allah ce. To da haka ne wasu suke samun wannan matsayi su zama Allah, kuma in suka zama Allah suke kowa ma kuma Allah ne. To Ibn Taymiyyah ya ce in suka hada da wancan aqida ta cewa ana ganin Allah a duniya, suka wuce kama suka ce ana iya ganin shi tattare da wasu mutane, imma ba'du salihina, ko su ce wasu salihai na iya zama Allah, aw ba'dul buldani. Ka je ka duba littattafan waliyai, tabaqatul awliya, tabaqatul kubra ta Abdul Wahhab Sha'rani, ko Jami'u Karamatul Awliya na Yusuf Nabahani, ka ga yadda wasu waliyai, wasu wanda ake ce da su waliyai, suke cewa Ubangiji yana suranta a cikin surar yara samari ƙanana, masu ƙananan shekaru, masu matsanancin kyau. Al'amrat shi ne yaron da yake matashi kyakkyawa wanda ko babu wani gashi da ya fito a fuskarsa, fuskarsa kamar fuskar mace. To suna da itikadin cewa kallon fuskokin irin waɗannan yaran ibada. Wallahi sai ka karanta waɗannan littattafan da na faɗa za ka ga wannan. Annazaru fi wujuhil murdani ibada, kallon fuskokin waɗannan yaran ibada.
Don haka za ka ga ko da yaushe yana yawo da irin yaran, yana kwanciya da su a shimfiɗa ɗaya, yana rungumar su, yana yawon su, wato wai in ya kalle su yana ganin Ubangiji. Na ga irin wannan kisoshin da Ibn Hajar ya kawo a zamanin sama a ƙarni na takwas ba an samu masu irin waɗannan maganganu a cikin Ad-Durarul Kamina fi a'yan al-mi'ati thamina, a tarjamar wasu ya kawo irin waɗannan da suke bin yara, yara ƙanana masu kyan halitta. To wannan ta ja aka samu wasu suna luwaɗi da su, wai suna samun lazza ta Ubangiji, abinda suke cewa kenan, jin daɗi suke yi da Ubangijinsu. Ka duba wannan kafirci. Aw ba'dul muluki, ko su ce suna ganin shi tattare da yana suna ganin shi tattare da wasu sarakuna, aw gairihim ko waninsu. Ibn Taymiyyah ce to in suka ƙara da wannan aqidar azuma dalaluhum wa kufruhum, to batan su da kafircin su kuma ya ƙara girma. Wa kanu hina idin, a wannan lokaci kuma sun zama a balla minan nasara, sun fi nasara zama batattu. Nasara sun taƙaita ubangijinsu ko sun taƙaita Allah a cikin abu uku, ko ba haka suka ce wasu? Waɗannan kuma sun ce kowa Allah ne, da wanda zai ce kowa Allah ne da wanda zai ce Allah uku, wa ya fi zama ɓatacce? Dukkan su ɓatattu ne. Wa ya fi zama ɓatacce a kankano? Wanda zai ce kowa Allah ne. Ibn Taymiyyah ya ce waɗannan sun fi nasara. Allazina yazumuna annahu ra'ahu fi surati Isa ibn Maryam, waɗanda suke riya sun ganshi a cikin sura kamanni na Isa dan Maryam. Bal hum adallu min atba'i Dajjal. Sai ya ce kai ba ma waɗannan ba, gara mabiya dujal da waɗannan. Allazi yakunu fi akhir zaman, dujal wanda zai zo ƙarshen zamani. Wa yaqulu lin nas, ya ce wa mutane ana rabbukum, ni ne Ubangijinku. Wa ya'muru as-sama'a fatumtir, ya umarci sama ta kece da ruwa. Wal arda fatumbit, ya umarci ƙasa ta fito da tsirranta. Wa yaqulu lil khariba, ya ce da ƙasar da take kango ne, kufai ne, babu komai a gurin, babu alamar shuka, babu alamar jama'a, babu alamar mutane, khariba kango ne, kufai ne. Sai ya dubi kufai ya ce akhriji kunuzaki fatatba'uhu kunuzuha, ki fito da taskokinki na arziki da suke cikin ki, shike da taskokin da suke ciki su fito. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana cewa ba taɓa fitinar da ta kai fitinar dujal ba. Babu wani annabi da ya zo a doron ƙasa tun daga kan annabi Nuhu alaihi salam face sai da ya gargaɗi jama'arsa fitinar dujal. Idansa ɗaya ne, Ubangijin kuma ba ido ɗaya gare shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana razanar da su dujal, har wata rana da ya wata huduba akan dujal, sahabbai suka razana, kamar yadda Huzaifa yake cewa har muka yi tsammanin yana nan cikin gonaki a bayan gari, kawai da an gama huduban nan ma za mu gan shi, saboda yadda annabi ya dinga tsorata mu sha'anin dujal, har muka zaci kai ai ana gama huɗu ko shi ne ma ya zo da cikin gonakin mu a bayan gari. Allah ya gaya musu cewa ba zai shiga ko ina, amma ba zai shiga Makka da Madina ba. Allah zai tsare Makka da Madina. Madina Allah zai sanya kan kowace ƙofa ta shiga Madina Allah zai aje mala'iku biyu, ba haka dujal ba zai iya shiga nan ba. Zai tsaya a can bayan Madina a wata ƙasa da annabi ya sifanta ta da arzun sabiha, ƙasa ce mai tabo, a can zai yi sansani. Madina ta yi girgiza girgiza uku mai ƙarfi, a lokacin ne duk za ta fito da duk munafiki da kafiri da yake cikinta, duk sa an sa wa dujal. Shi ne tanfi kiraha, tanfi khabathaha kama yanfi kiru khabath, kama yanfi al-kiru khabath al-hadid. Tana kawar da dattin cikinta kamar yadda wuta ta makeri take kawar da dattin da yake kan ƙarfi.
To haka Madina za ta yi wannan girgiza, duk munafukai su fito. Manzo Allah ya ce wani mutum daga cikin khiyaru ibadillah aw min khiyaru ibadillah cikin mutanen Madina zai fita ya je ya samu dujal, ya karyata dujal a gaban mabiyansa. Dujal ya ce to zan nuna maka aya, sai ya sa a yanka shi gida biyu, ya dare gida biyu, sai ya ce wa mabiyansa yanzu zan nuna muku cewa ni ne Ubangijinku, zan tashi mutumin nan kuma in na tashe shi zai karyata ni, zai ce ni ba ni ne ubangijinsa ba, duk da wannan hujjar da kuka gani. Sai ya ce ya tashi, mutumin nan ya koma ya haɗu ya tashi kamar yadda yake. Ya ce to yaya yanzu ka yarda ni ne Ubangijinka? Ya ce yanzu ma na ƙara samun basira da yaƙinin cewa kai ɓatacce ne, kai dujan ne kai. Ya ce wa mabiyansa to kun ga mu'jiza ta biyu ko? Ai na gaya muku abin da zai yi. Zai kara da ko ina da ina, zai shiga ko ina da ina, kamar yadda manzo Allah ya ce ya isu shimala yaminan wa shimala, Makka da Madina ne ba zai shiga. Zai je gari, duk garin da ya je mutanen garin suka ki imani da shi, gaba ɗaya dabbobin garin sai sun mutu, rijiyoyin garin sai sun kafe, bala'i da fari da waye zai auka garin. Sannan ya je gari su yi imani da shi, su kuma dabbobin su haɓaka, su yi ƙiba, su yi kitse, su yi nono, abinda ba su taɓa yi ba. Ya sa sama ta kece da ruwa, ya sa ƙasa ta fitar da tsirrai. To Allah yana yin wannan dan ya jarrabi bayansa, a gane mumini, a gane kafiri. Manzo Allah ya ce baina ainihi kutiba baina ainihi kafara la yaqra'uhu illa mu'min aw yaqra'uhu kullu mu'min. Fakankanin idanunsa, idansa ɗaya kululun ne kawai, kulun idan ne kawai, ka annaha inabatun tafiya, kamar da manzo Allah ce, kamar busasshen inabi, inabin da ya fito haka. Don haka babu komai a gurin ko kuma ba rami. Sannan ɗayan shine kuma idan nasa. To tsakankanin waɗannan idanu an rubuta kafara. Mumini zai iya karanta wannan, wanda ba mumini ba zai gani ba. To haka zai ainihin karaɗe duniya ko ina ya shiga. To shi ne manzo sallallahu alaihi Ibn Taymiyyah anan yake gaya mana cewa waɗanda suke da aqidar kowa Allah ne batattu ne, sun fi nasara zama batattu, kai sun fi ma mabiya dujal. Duk da irin batan dujal da har zai ce sama ta yi ta keci da ruwa, ƙasa ta fito da tsirrai, gurin da yake kufai ne ya jima ma babu ɗan adam da yake zaune a gurin, ya ce ma wannan ƙasa ta fito da taskar arzikin da yake ƙarƙashinta, kuma duk ta fito da wannan arziki. Wa hadha huwa alladhi haddara minhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummatahu. Wannan shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin tsawatar da al'ummarsa, ya gargada al'ummarsa dangane da shi. Wa qala ya ce ma min khalqi adama ila qiyam as-sa'ati fitnatun a'zamu min ad-dajjal. Wala cikin daga halittar annabi Adam har alkiyama ta tashi ba za a taɓa samun fitinar da ta kai ta dujal ba. Wa qala ya ce idza jalasa ahadukum fi salati, manzo Allah ya ce in ɗayan ku ya zauna cikin sallah falyasta'iz billahi min arba'in. Wato a tahiyya, duk sanda kake tahiyya, musamman tahiyar ƙarshe, ka nemi Allah ya tsare ka daga abubuwa guda huɗu. Liyaqul, ɗayan ku ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, ya Ubangiji ina neman ka tsare ni daga azabar jahannama. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ka tsare ni daga azaba ta kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati, ka tsare ni daga fitina ta nan duniya da fitina ta lahira da fitina ta nan rayuwar duniya da fitina ta bayan mutuwa. Wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal, kuma ina neman ka tsare ni daga fitinar dujal mai shafaffiyar albarka. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a duk tahiyya yana neman tsari daga waɗannan abubuwa guda huɗu, kuma yana cewa ko ma ku nemi tsari, ista'izu billahi min arba, ku nemi tsari daga waɗannan abubuwa huɗu. Ba haka sunna ce a cikin tahiya kafin kai sallama Karanta wannan. Fa hadha da ar-rububiyyata wa ata bi shubuhatin. Wannan dujal yayi da'awar shi Allah ne, shi ubangiji ne, ya zo da wasu shubuhohi, abubuwa masu rikitar da hankali. Ya ce sama ta yi ruwa, ta kece da ruwa, kuma ya ce ƙasa ta fito da tsirrai, ya kashe mutum, ya abin nan ɗinsa, ya raya shi. Kaga waɗannan abubuwa ne masu rikita hankali. Fatana biha al-khalqa, da ya fitinu, ya fitinci halittu da su. Hatta qala fihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce innahu a'waru, innahu a'waru, shi ne ido ɗaya ne, wa inna rabbakum laysa bi'awar, ubangijin kuma ba mai ido ɗaya ba ne. Ibn Taymiyyah abin da yake cewa waɗanda suke cewa kowa Allah ne, ya ce sun kuma biya dujal bata, saboda shi dujal ya zo da wasu abubuwan da zai fitini mutane har su ce eh sun yarda Allah ne. Kaga ya zo da wani abin da shi ya ja mutane, shi ya hargitsa hankalin mutane da tunaninsu. Amma su waɗannan kowa suka duba sun ce Allah. Har ɗayansu Ibnu Arabi a cikin al-Futuhatul Makkiyya yana cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa ma Allahu illa rahibun fi kanisati. Da kare da alhanzir da allolin mu, kai ba wani da Allah ba sai wancan fadan da yake bauta a cikin coci, shi ma Allah. To idan ta kai waɗannan har su kowa ma za a duba a ce Allah ne, ba tare da ya kawo wani abin da ya fitile ka ba. Kaga babu shakka wanda ya wanda ya fi bata sama da wanda shi wani abu aka nuna masa na fitina. Kun fahimci dalilin da yasa ya ce sun fi mabiya dujal bata? An fahimci dalilin? Yawwa, ya ce saboda dujal ya zo da wasu abubuwa da suka zama fitina, suka hargitsa hankalin tunanin mutane. Amma kai ka yarda wani Allah ne, wancan Allah ne, alhalin wani ɗin nan ko kuda ya sauka kansa bai iya yi masa abin nan, amma ka yarda Allah ne. Ba wai wani fitina ka yi ba, haka kawai tsaba ga bacewa, zunzurutun karkacewa da zamewa. Sai sa ya ce wa qala, manzo ya ce wa'lamu anna ahadan minkum lan yara rabbahu hatta yamuta. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani ɗaya daga cikin ku ba fa zai ga ubangijinsa ba sai bayan mutuwa. Wani kuma ya zo ce ya ga Allah, wani Allah ne, wani Allah ne, wani Allah ne. فذكر لهم علامتين ظاهرتين يعرفهما جميع الناس. Manzo Allah ya gaya wa al'ummarsa alamomi guda biyu waɗanda suke na fili na ƙarara wanda kowa zai iya gani ya gane. Li ilmihi sallallahu alaihi wa sallama, domin manzo sallallahu alaihi wa sallama ya sani bi anna minan nasi man yadillu, daga cikin mutane akwai wanda zai ɓace. Fa yujawwizu an yara rabbahu fi dunya fi suratil bashar, ya halatta cewa zai yi ya ga Allah a nan duniya a cikin sura ta mutum. Annabi ya san cikin al'ummarsa za a samu wannan, sai ya yi rigakafi ce ko da dujal zai zo ya ce muku shine ubangiji, kada ku yadda. Akwai alamomi guda biyu na karara waɗanda za su nuna muku dujal ba ubangijin ku ba ne. Alama ta farko, dujal idansa ɗaya, ubangijin ku ba idansa ɗaya ba. Alama ta biyu, ba a ganin ubangiji sai an mutu. Ta yaya a nan duniya wani zai zo ce shine ubangiji, don haka ku yadda? Kun ga gaya musu alamomi guda biyu, kuma alamomin nan karara ga su nan ana iya a gani. Ka haula iddullali, kamar waɗannan batattun alladina ya taqiduna zalika, waɗanda suke kudurci ana iya ganin Allah a cikin sura ta ɗan adam. Wa haula qad yusammuna al-hululiyya, akan iya ba su sunan al-hululiyyata. Al-hululiyya waɗanda suke da'awar Allah yana sauka a cikin jiki, sawa'un na mutum ko na dabba ko na wani itace, wannan abun shi ma ya dinga kallon sa a matsayin Allah. Ana kiran su al-ittihadiyya domin suna iya cewa Allah na haɗewa da wani abu su yi su haɗu su zama Allah. Duk ana kiran su da wannan suna. Ibn Taymiyyah sai ya faɗaɗa wajen yin bayanin waɗannan masu irin wannan muguwar aƙida, aƙida ta wahdatul wujud, aƙida ta cewa kowa na iya zama Allah in ya ga dama, ko kuma a'a wani zai taka wani mataki Da zai ga kowa da komai Allah ne. Yace waɗanda suke da waɗannan aƙidu guda biyu, al-hululiyya, al-hulul da al-ittihad, ya ce sun kasu gida biyu. Wannan gida biyu su ne za mu yi magana a kansu insha Allah sati na gaba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan yana cewa su wane ne yan tabligh, Ahlus sunna ne ko kuwa? A jama'atu tabligh ƙungiya ce da aka kafa ta a Pakistan, wanda ya kafa ta ɗan Pakistan ne, kuma sun samo sunan ƙungiyarsu daga hadisin da yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya ce. Don haka sai suka ɗauko sunansu daga wannan hadisin suka sa wa sunan kansu jama'atu tabligh. Suna da ƙoƙarin fita su shiga ƙasashe daban-daban don yin wa'azi. Suna da jure wahala. Wani lokaci ma sukan jajibo wa kansu wahalar da gangan, ba ma sai ta kama su ba. Za su yi tafiya kilomitoci masu yawa a ƙafa, alhali suna iya su hau mota, amma sai su ce bara ne su wahalar da kansu, sai su tafi a ƙasa, su shiga wannan ƙauye, su fita su tafi wannan ƙauye, su zauna lokaci mai tsawo a ci gurasa da mai, kwana a kan tabarma ko a ƙasa. Ta fuskar niyya ba za ka tuhumi niyyarsu ba, cewa ko ba don Allah suke yi ba, ko suna yi ne da wata manufa, ko karan farautar wasu ne, ko an dasa su ne don su kawo barna. Ba za ka iya tuhumar su ta fuskar niyyarsu ba. Sai suna da niyya mai kyau cikin abubuwan da suke yi da hanyar da suka shata wa kansu. Sai dai ka'ida kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kan min muridin lil khairi lam yusibhu. Da yawa mutum na iya nufar alheri amma ya kasa cin masa. Za ka so alheri amma sai ka fada cikin rashin alherin baka sani ba. Rama naf'an fa darra min ghairi qasdin wa min albirri ma yakunu huquqa. Ka so ka amfanar sai ka cutar amma ba da gangan ba. Wani ya iya zuwa da niyyar yayi alheri sai kuma yayi hukunci bai sani ba. Wannan ƙungiya ta tabligh alal hakika duk da irin ƙoƙarin su da himmar su da kazar-kazar ba su ɗauki ilimi da muhimmanci da yawa ba. Yana daga cikin babban tasgaran sun ilimi abun su ba da muhimmanci. Shi yasa sai sun ce saboda manzo Allah ya ce walau aya, saboda haka ko aya ɗaya ka ce ka tafi kai ta wa'azi. An taɓa haka. Kawai ka kaura cewa makaranta saboda ka haddace aya ɗaya ka zama mai wa'azi. To da shi kenan ba wanda zai zauna karatu. Duk sai abu ta wa'azi, waye bai san aya ɗaya ba? Ko Bismillahir rahmanir rahim ka sani, ka san aya ɗaya don aya ce daga cikin alqur'ani. Akwai musulmin da bai san wannan ba. Don haka zan yasa mana ta fuskar ilimi. Wanda yana daga cikin abin da dama daga cikin manyan malamai suka nusantar da waɗanda suke da wannan kuduri ko wannan suke bin wannan ƙungiya. Irin nasihohin da Nasiruddin Albani ya shayi musu, nasihohin da Sheikh Abdul Aziz ibn Baz Allah ya ji kansu da rahamarsa suka yi musu. Sannan yana daga cikin wannan rashin ilimi din sai ya haifar da wasu abubuwa da yawa. Na farko wasu bid'o'i suka zo suka shiga cikin harkar ƙungiyar suka yi yawa. Batun khuruji, ita wannan fita din aka ce akwai fita yawancin ta kwana 40 ne. Wai saboda Annabi Musa Allah ya alkawari da cewa adda Musa 40 laila, ya alkawari da shi kwana 40, su ma fitar su kwana 40 ce. Kaga wannan wani abu ne da ba a taɓa jin sa ba a tarihin ilimi tun kafuwar musulunci.
A ce an yi wa Annabi Musa alkawarin kwana 40, da haka a fita wa'azi kwana 40. Babu wani malamin da ya taɓa faɗa haka sai a gurin yan tabligh. Sannan akwai na kwana 10, akwai na kwana 3. To ƙayyada kuruji din, ƙayyada wannan fita din da wasu kwanaki, shi kansa wannan biɗa ce, bai kamata a same ta ba. Sannan kuma yana daga cikin abin da suka haifar na ka'idar su ta ƙungiyar su, a yi al'amur bil ma'ruf amma babu annahyu anil munkar. A yi umarni a yi kyakkyawa amma ka a hana mummuna. Ma'ana kada a fito karara a cewa na kamar kaza ba kyau. Abinda suke cewa a hana, in kai umarni da kyakkyawa ai ka hana mummuna, ba sai ka fito ka hana mummuna din karara ba. In ka ce mutum ya yi sallah kamar ka hana shi rashin yin sallah. Don haka za ka ga a wasu gurare ma in sun zo sun ga ana wasu abubuwa wanda ba su dace ba sai su shiga a yi da su. Sun zo sun samu ana fati ana kaɗe kaɗe da raye-raye, su ba sai su shiga su taka rawa. Wai idan ana cikin wannan rawa ɗin da su lokacin sallah ya yi suka ce a tsaya a yi sallah, mutanen za su yadda a yi sallah saboda sun yi tarayya da su a cikin abin da suke yi. To ga ire-iren wannan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar haka suka zo alqur'ani, haka Allah ya gwama. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Haka Allah ya gwama su. Don haka bai yiwa ka ɗau ɗaya ka ce a yi shi amma kada a yi ɗaya. Bai yiwa ka zo gari ka samu mutane suna shirka, suna bauta ma wani Allah, suna tsafe-tsafe, suna camfe-camfe, ka ce ba za ka hana su wannan abin ba. Illa iyaka ka ce su riƙa sallah, su riƙa azumi. To ko sun yi gini a banza ne, sun gini akan ruwa. Matuƙar ba akan tauhidi suka gina waɗannan ayyukan ba, za su samu karɓuwa ba wurin Allah. Ba ka yana daga cikin laifuffukan. Sai haka waɗanda za su shiga cikin su su san akwai wannan, ba da suna yawo ko ina suna kwasar mutane su fita da su kuruji. In har ka yarda da imanin su zaka bi su, to ka san akwai waɗannan bid'o'in. In kana iya ka yi ƙoƙari in an yi kurujin kai ka dinga musu wa'azi su gyara su, domin za ka samu yawancin su ba wai ilimi gare su ba, addini suka karanta ba, wasu likitoci ne, wasu injiniyoyi ne, galibin su ba addini suka karanta ba. Mu mutanen mu ne da an ga fata sai a ɗauka wani babban malami ne, musamman kuma in zai yi shiga irin ta malinta da gemu. Yana daga cikin illar mutanen mu wallahi, duk wani fata malami ne. Don haka sai ya zo a kwaɓe a kwamɓale ta kwaɓa. Mutanen mu kuma ana zaton cewa ga wani daga Madina, shi kuma daga Pakistan ma yake. Saboda haka sai a yi taka tsantsan. Waɗannan dai su ne jama'atu tabligh. In kun ji ana jama'atu tabligh, waɗannan su ne jama'atu tabligh. Ba a tuhumar niyyar su, ba a tuhumar kyakkyawan ƙudurin su da kyakkyawan, amma kamar yadda Abdullahi dan Abbas dan Mas'ud ya ce kan min muridin lil khairi lam yusibu. Da dama mutum zai so alheri amma ya kasa cin masa saboda ya bar tafarkinsa, ya bar hanyar alheri. Wani kuma yana tambaya akan ingancin waɗannan hadisan. Hadisi ɗaya Hakim ya rawaito shi daga Abdullahi dan Mas'ud. 12 raka'atan tusalluhunna bil layli aw naharin. Raka'a 12 ka sallace su da daddare ko da rana, ka yi tahiya tsakanin kowace raka'a. Idan ka yi tahiya a ƙarshen sallarka to kai wa Allah godiya, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ka karanta suratul Fatiha kana mai sujjada. Wannan hadisin ba na iya tuno wani abu a kansa, zan kabilu bashin sa kai mai tambaya, amma kafin sati na gaba in ƙara maka bayani a kansa. Abin da ya tabbata, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya hana karanta Alqur'ani a cikin ruku'u ko a cikin sujjada. A cikin sujjada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi addu'a, amma sujud fa'abdimu fihi rabb, amma sujud fa'alihu bid-du'a fa qabilun an yustajaba lakum. Addu'a abin a sujjada kula ce wajen yin addu'a, ya dace a wannan bigire Allah ya karɓa mu. Abin da ya zo ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Ruku'u kuma fa amma ruku'u fa'abdimu fihi rabb, ku girmama Ubangiji a cikin ruku'u, subhana rabbiyal azim. Sujjada kuma ku yi ringa addu'a a ciki, domin a lokacin ne bawa ya fi kusa da ubangijinsa.
Wannan shi ya tabbata, sai yasa malamai suke cewa a wannan guri makaruhi ne ka karanta Alqur'ani. Wannan hadisi a kasancewarsa a cikin Mustadrak na Hakim shi zai sa alamar tambaya a kansa sosai, don Mustadrak na Hakim akwai kwashe-kwashe da yawa a cikinsa. Sai ya kawo hadisin Abdullahi dan Abbas da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Sayyidina Ali ya karanta, yayi karatun Alqur'ani a ruku'u ko a sujjada. Wannan ya fi daidai da sauran hadisai da dama wanda aka rawaito daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sabanin wancan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud. Kabir ƙarin bayani akan wannan tambaya. A wannan kuma yana cewa Annabi Isa alaihi salam ya zo a cikin Alqur'ani an kira shi Almasihu, to kuma nan ma gashi an kira Dajjal Almasihu. Kowace Almasihu nan da ma'anarta. Wancan Almasihu na Annabi Isa alaihi salam sun ce Almasih ne, alfa'il ne bi ma'ana fa'il, shi ne yake duk abin da ya shafa Allah zai sanya masa albarka, kamar yadda ya yi addu'a waja'alni mubarakan aina ma kunt, waja'alani mubarakan aina ma kunt. Allah ya sanya ni mai albarka a duk inda nake. Allah ya sanya Annabi Isa alaihi salam ya zama mai albarka, saboda ka duk inda ya je albarka tana samuwa a gurin. Don haka Almasihu shine wanda yake mai shafa albarka, mai sanya albarka. Almasihu kuma na Dujal bi ma'ana al-maf'ul, ay al-mamsuh baraka, mai shafaffiyar albarka. Shi wancan mai shafar da albarka, wannan mai shafaffiyar albarka. An gane ko? Al-fa'il a larabci tana zuwa bi ma'anar fa'il, tana zuwa bi ma'anar maf'ul. An gane ko? Saboda haka al-fa'il ta Dujal, al-masihu na Dujal bi ma'ana al-maf'ul, bi ma'ana al-mamsuh, kamar yadda kake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ar-rajim bi ma'ana al-marjum, al-fa'il a nan bi ma'ana al-maf'ul, ma'ana abin jefewa ba mai jifar ba. An gane ko? Wasu kuma sun ce ana karanta almasih da maimakon almasih, almasih da ɗa a sama, almasih bi ma'ana almamsukh. Ala ayyati halin dai ma'anar ta sha bamban. Idan aka jingina wa Annabi Isa alaihi salam mai albarka ake nufi, idan aka jingina wa Dujal kuma kalmar almasih ana nufin bai shafaffiyar albarka. Menene mace ce ake bin ta azumi tun shekarar da ta wuce har yanzu ba ta rama ba, to wai idan ta zo ramawa shin za ta rama ne haɗe da ciyar da mudunnabu ko ko menene bayani? Magana mafi inganci, matar da ta bar azumi saboda shayarwa ko ciki, aka yi mata rangwame ta bar azumi saboda wannan, to babu maganar ta haɗa biyu. Idan ta ciyar, ciyarwar ta tsaya a matsayin azumi, in ta shayar, shayarwar ta tsaya a matsayin wadda aka bari almurda da alhamil ta shiga cikin faɗar Allah wa alal ladina yatiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ba haka ba a haɗa albadal wal mubdal minhum. Allah ya ce waɗanda ba za su iya ba ko suke yin sa su yi shi da wahala, to su ciyar da miskini. Ba haka aka ba su wani abu madadin azumin, to ba a haɗa kuma madadi da abin da aka yi ba aka ba da wannan madadi a dalilinsa. Idan kuma ta bari ne saboda haila, jinin haila ya sa ba ta yi ba, to ramawa za ta yi, babu maganar ciyarwa. Ramawa ce, ramuwa ce a kanta, babu maganar ta haɗa da ramuwa da ciyarwa. Bayani game da azumin wannan watan da ake kira azumin tsofaffi, babu wani azumin tsofaffi, babu wani azumi na tsoho da wani azumi kuma na wanda ba tsoho ba. Azumi in sunna sunna ce ga matashi da tsoho da tsohuwa da maji ƙarfi da yaro da saurayi da kowa da kowa. In ba sunna bace ba sunna bace. Don hadisan da suka zo akan falalar Rajab hadisai ne da malamai hadisi suka yi kace-kace da su. Babu wani hadisi da ya kai labari ta fuskar isnadin ko ta fuskar ma'ana. Haka malamai sun yi littattafai akan wannan. Akwai littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar mai littafin Bulughul Maram, mai littafin Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani ya yi wani littafi sunan shi Tabyinul Ajab bima warada fi fadl Rajab. Kai daga jin sunan littafin ka san ina sa Tabyinul Ajab, wato bayanin abin mamaki dangane da abin da ya zo cikin falalar Rajab. Wannan malami fitaccen malamin hadisi ne, Ibn Hajar al-Asqalani, an yi shi a ƙarni na tara, ya rasu hijira tana 852. Shi ne malamai suke cewa aqimatun nisa an yalidna mithl al-hafiz Ibn Hajar, kamar Allah ya mai da mata bakararai sun kasa haihuwar tankarsa tun bayan tafiyarsa. Ba a sake samun mutum da ya zama gwarzo fitacce shakundum a ilimin hadisi ba kamar shi ne mai littafin Fathul Bari da ya yi sharhin Bukhari, har zuwa yanzu ba ka da wani sharhi da aka yi wa Sahih Bukhari kamar nashi. Lokacin da aka ce wa Shaukani, Muhammad ibn Ali Shaukani mai littafin Dalil Abbar, aka ce da shi ba za ka yi mana sharhin Sahih Bukhari ba, sai ya ce da masu tambayar la hijrata ba'da al-fath, yana nufin ba'da fath al-bari ko babu maganar kuma a zo, sai ka shi da wata siga la hijrata ba'da al-fath. To yana da wani littafi da ya sunan shi Tabyinul Ajab bima warada fi fadl Rajab. Akwai Ibnu Dihyat al-Kalbi, shi ma ya wani littafi Ada'u ma wajab fi bayani wad'i ma wada'ahu al-wadda'una bi fadl Rajab, wato ada'u ma wajab, sauƙi wajibi wajen in yi bayanin abin da makaryata suka kirkira suka tsaga na hadisan ƙarya cikin falalar Rajab. Shi ma wanda ɗan malami ne, shi ya riga ya ma Ibn Hajar tun wajen ƙarni na bakwai. Sunan littafin sa kenan Ada'u ma wajab. Shi ma littafin yana da bugagge. Haka malamai sun yi ta ƙoƙarin su yi bayanin irin waɗannan rubabban hadisan. Ba za ka san duk inda aka samu rubabban hadisi za a samu kuma rubabban malamin da zai ɗauko shi ya haɗa shi cikin jama'a. Saboda haka a guji bibiyar irin waɗannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai ranakun da aka sani yana azumta su, yana azumtar ranar Alhamis, yana azumtar ranar Litinin, yana azumtar ayyamul bid, ranar 13, 14, 15 na kowane wata. Yana kwaɗaitar akan azumtar ranar Arfa da sittu Shawwal, ko bayan sallah karama, azumin babbar karamar sallah, azumin sallah karama, abin nan watan sallah karama, a azumci kwanaki 6 a ciki. Sannan a cikin al-Muharram nan ma ya kwaɗaitar, musamman 10 ta farko a cikin al-Muharram. To waɗannan duk sun zo a cikin sunna da sauransu, waɗannan duk siyam ne ya tsawo. Sannan da Sha'ban, Aisha tana cewa babu wani watan da na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumtarsa kamar watan Sha'ban. Shine watan da zai kama bayan wannan wata na 8 a kalanda ta musulunci. Manzo Allah yana yawaitar wannan azumin, azumtar wannan wata din na Sha'ban. To amma Rajab baya daga cikin watannin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar a azumta. Ba haka abin da ake yayatawa magana azumin tsofaffi, ban san me yasa sai tsofaffin ba. Me yasa sai tsofaffin? Ne to in addini ne sai tsoho, dan me ba a samu sallar tsofaffi ba? Ko akwai sallar tsofaffi? Ba haka malamai sun faɗakar akan wannan. Babu wani hadisi ingantacce, duk wani abu da za a karanta wa mutane falalan Rajab ko falalan adadin Rajab, hadisai ne bara gurbi da malaman hadisi tuni sun yi bayanan su. In aka je aka duba manya-manyan littattafan hadisi da aka watsar, za a ga wannan maganganu. Ba wai littattafai ba ne da yanzu aka rubuta su, shekaru ɗaruruwa suna nan ajiye, malamai sun yi bayani akan wannan. Wani kuma yana so a yi masa magana akan sahihancin salatu tasbih. Salatu tasbih, hadisan da suka zo akan salatu tasbih hadisai ne wanda da daman su gaba ɗayan su dai ba wanda ya zo ta wata hanya ingantacciya. Dukkan wata hanya da za ta zo akwai magana akan hanya. Wasu malaman sun dubi yawan hanyoyin da salat tasbihin ta sai suka ce hadisin hasan ne, wasu kuma suka raunana hadisin duk da hanyoyin da suka zo da dama, suka ce wannan hadisi ba zai iya tabbatar da irin wannan sallar ba, don ita sallah ce Da ta saba wa sauran salloli, ta saba wa sauran salloli wajen kaifiyarta. Ba yadda za a yi a ce an samu sallah irin wannan akwai ta a musulunci kuma a kasa samun wani ingantaccen hadisi mai tsayuwa da kafafuwansa, ba a tallafo shi ba, a ce bai yi bayanin ta ba, a rasa samun irin wannan. Shi yasa za ga su Ibnu Taymiyya sun yi magana akan cewa wannan bai inganta ba, salatu tasbihi ba ta inganta ba. A banda shi al-Imam Az-Zabidi a cikin takhrijin da yawa littafin Ihya Ulumuddin nan shi ma ya yi magana akan wannan, ya kawo maganganu da daban-daban, ya soke abin nan. Akwai cikin malamai kuma waɗanda suka inganta salatu tasbih din. Ibnu Hajar ya ɗan yi rarraba kafa akai, wani ya inganta, wani kuma ya raunana. Akwai Ibnu Nasiruddin Dimashqi, har littafi yake da shi akan wannan, ya inganta abin nan. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana daga cikin wanda suka inganta, suka ce hadisin hasan ne, amma magana ni a wuri na mafi ƙarfi ita ce maganar waɗanda suke raunana hadisi. Don haka a iya fahimta ta ba ta daga cikin salloli na sunnoni na sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, saboda ba a samu wani ƙarfan hadisi da ya tabbata da isnadi mai zaman kansa ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kansu hadisan da suka zo sun yi ta saɓani wajen bayanin kaifiya din, kowa da yadda yake yin tashi. Inda a ce sifa ce sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama ce tabbatacciya, to da ta zo da wata sifa guda ɗaya da za a kiyaye ta wajen yin ta, ya zama an samu yin ta a bai ɗaya, ba kowa ya zama akwai yadda yake da Ibn Mubarak da yadda yake, wani da yadda yake, wani da yadda yake. Wannan yana nuna cewa babu wani hadisi ingantacce tsayayye wanda ya tabbata da wannan sallah ta salatu tasbih. Don haka ina tare da ra'ayin waɗanda suke ba'afa waɗannan hadisi su raunana su, kamar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Dimashqi rahimahullah.